Komai domin nuna mana wannan rana mai albarka, rana wadda take ɗauke da ɗimbin tarihi a wannan jiha tamu mai albarka, wanda wannan hukuma cikin ikon Allah ƙarƙashin jagorancin shi shugaban wannan hukuma, Allah ya ɗora masa wannan nauyi mai wuya, aiki wanda yake da nauyi kuma da lalura, wanda Allah ne ya aza masa kuma ya ɗora masa wannan aiki domin ya kula da al'umma a wannan jiha ta mai albarka, mabukata waɗanda suke da lalurori kala-kala kamar yadda na ji sakataren wannan hukuma ya karanto tun daga bakin rashin lafiya, aurarwa, lalura ta yanayi na rayuwa da dama ne irin abubuwa da na ji sakatare ya ambata domin tallafa ma al'ummar mu ke wannan jiha mai albarka domin gudanar da hidima da kuma sauƙin rayuwa. A wannan gaskiya ba ƙaramin abun farin ciki ba ne da alheri, wanda alhamdulillahi mai daraja gwamna yana iya ƙoƙarin shi ta kowane ɓangare ganin cewa wannan larurori Allah ya kawar da su a wannan jiha ta mai albarka. A shi Allah ya riga ya tsara kuma yadda ya tsara babu wanda tsara cewa kowa za a iya azurta shi ko kuma kowa zai iya kasance mai arziki, wannan ba zai yi saboda Allah ya riga ya tsara. Kuma gabatar da haka kuma shi wanda Ubangiji ya yi ga al'ummar shugaba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam domin samun sauƙi kowane aiki ne an kawo shi da shi mai arziki da shugabanni da kuma su kansu talakawa, kowa an aje shi daidai da aikin da zai yi kuma gobe kiyama ya ke gobe shi. Kada ka ɗauki kanka cewa don an baka talaka ko ba ka da shi ka ɗauka cewa kai ba wani aiki ba ne a ƙasa. A Allah ya halicce ka ne don ka mashi wannan aikin da ya aje ka, saboda yana da wata manufa da yake so kai ka cimma burin da kake ta gobe kiyama. Shi ma mai arziki kada ya ɗauka cewa don an ba shi arziki an ba shi kuɗi, a'a, Allah ya fi son shi da wanda bai ba. Abu ba haka yake ba, shi ma wani aiki ne aka ɗora shi gare shi domin ya jagoranta don ya cimma wata manufa ta shi gobe kiyama. Shi ba shi shugabanni su ma ba wai don su kowa Allah ya ɗauko su Allah su shugabanci. A ana jarabta su ne su ma an ba su da aiki ne domin gobe kiyama su ma su ci nasu. A idan muka dubi wannan lamari guda uku kenan, kowa aiki ne aka bashi, kowa ya iya ƙoƙarin shi tsakanin shi da Allah domin ya cimma abin da yake so gobe kiyama. A wannan hukuma tana gudanar da aiki wanda gaskiya na yi farin ciki kuma na ji daɗi irin yadda na tarda tsare-tsarensu da kuma irin al'ummar da na gani sun gayyato sun kirawo domin su tallafa masu wannan haƙƙi da kuma nauyi wanda Allah ya ɗora wa wannan ma'aikata ko kuma shi shugaban wannan hukuma domin ya gudanar da shi ga inda aka ce ba. Idan muka duba duka wanda a wannan wuri, musamman wanda aka gayyato domin su amfana da wannan buƙata, mutane ne waɗanda mabukata kuma sun cancanci wannan aiki na a taimaka musu. Kuma hukumar ta tsaya ta duba, ba wani cewa sai wani kowa ai ka duba ko ina akwai, kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, muna da lokacin gama 14 a faɗin wannan jiha, kuma muna da masarauta, iyayen masarauta, masarauta guda 11. Kuma an ce ko ina an ɗebo suna cikin wannan wuri. A aƙalla ko da mutum uku uku ne aka tara ko da muka ɗebo a wuri ya ɗauki har ma masu ga abin da ake so a isa shi. Kira na gare mu, Ubangiji Allah shi ƙara tsaya mana hukuma, kuma Allah shi ƙara masu ƙwarin gwiwa na shiga farkon samun domin an so wannan buƙata kuma su gabatar da ita inda ake so. Allah ka ƙara tsaya.
Musu. Sannan kuma insha Allah, kamar yadda mai girma cewa cikin bayani shi ne magana, in Allah ya so ya da majalisa za ta ƙara ƙarfafa wa wannan wuri domin ganin cewa an ƙara samun wani sauƙi na gargaɗi a wannan lokaci da muke ciki a kan shi. In Allah ya so ya da duk abin da kamata a na matsayi na kasancewa ta wani Allah ya ɗora wata da ruwa ta jagorantar wannan hukuma ko wannan kwamiti da take jagoranta na religion, abin da shafi addini, Allah ya so ya da wannan hukuma za ta iya wani ƙoƙari na ganin cewa an ba ta kulawa kuma an ba ta shawarwari da kuma gudunmuwar da ya kamata da zaƙulo hanyoyin da za mu zo mu taimaka ma al'ummar jihar Zamfara. In Allah ya so ya da ƴan uwana, wannan nan gaba idan za a yi zan ci muku zai iya wurin haka. Domin Allah ya so ya da za a zauna da shi kwamishina da kuma shi chairman na wannan hukuma domin mu ga ya kamata mu tashi da yau mu ga ya kamata a je a zaƙulo hanyoyi wanda za su zo su taimaka ma al'ummar jihar Zamfara. Domin yin haka zai ƙara taimakawa kuma zai ƙara rage raɗaɗi na yanayin rayuwa da kuma kunci da muke ciki. A Allah shi ƙara tsaya mana, kuma Allah shi ƙara tabbatar mana da wannan nasarori. Kuma ina ƙara kira ga su waɗanda aka hannunta ma wannan a kyauta wanda za a ba, musamman iyaye na mata, don Allah ku yi amfani da maganar da shi sakatare bayani, ku yi amfani da abu. Ba an ba ku don ku zo ku yi wata lalura ko a sai ku an ba ku ne don ku kare ma kanku mutunci. Kamar yadda Allah ya jarabce ku da rashin ku sai ba kanku, Allah ya kawo wannan hukuma da shi wannan Allah ya taimaka ita ta nemo ta kawo ta ba ku, ku kuma don ku zo ku zauna ki ɗakunan ku. Don Allah duk wanda Allah ya sa cikin wannan rabo, don Allah ina kira gare ta kuma ina ba ta shawara don Allah ta zauna ɗakin ta kuma a ci gaba da haƙuri. Domin duka idan muka dubi lamarin ita rayuwa duka haƙuri ce. Domin maza da mata duka ga yanzu ga halin yanzu duk abin da za ka yi sai ka yi haƙuri. Don Allah iyaye na mata da yan uwana mata, yan uwana, don Allah a yi haƙuri, a zauna a ɗakuna, a yi biyayya kamar yadda kuka ji sakatare ya gabatar, a tsaya a yi biyayya, auren nan shi ne tsira gare mu. Duk yawon da za ka yi bisa hanya ki fito kina da biyayya, wannan ba shi ba ne. Idan kina samun naira 100,000 bisa kina zawarci da naira 5,000 wanda za ki samu ɗakin miji, wannan 5,000 ta fi daraja da girma wurin Allah a wurin ki da naira 100,000 za ki samu. Saboda haka don Allah a zauna a yi biyayya ga mazaje, mu kuma maza mu kyautata muku kuma mu ƙara haƙoƙanku kamar yadda Allah ya ɗora mu. Sannan kuma a ƙarshe, a jawabi na na ƙarshe insha Allah, ina godiya kuma ina ƙara isar da godiya ta ga wannan hukuma. Gaskiya na yi farin ciki, na ji daɗi irin da na ga sun gabatar da wannan shiri, kuma insha Allah zan sanar da mai girma sika game da nake zama wakili ne a wannan wuri, kuma a madadin ya kasancewa kuma ciyaman na kwamiti na wannan hidima, in Allah ya so ya da za mu yi zama abin da za mu yi ya kamata domin mu tabbatar da isar da saƙon cewa wannan shiri da aka yi gaskiya an yi shi daidai yadda ake so a gudanar da shi, kuma abin da aka ba da an ba da shi yadda ya kamata. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa abin da za mu yi mu amfane shi, kuma Allah ya tabbatar mana ya ƙara kawo mana sabon arziki a wannan gida, ya kasance ta kowane ɓangare ana iya samun damar da za a zuwa ita a wannan gida domin a zuwa taimaka ma al'ummar jihar Zamfara. Allah ka tsaya mana, Allah ka taimake mu, Allah ka taimake wannan gwamnati ta mu mai albarka, kuma Allah ka yaye mana dukkanin damuwarmu, halin da muke ciki na tsaro Allah ka yaye mana shi, ka kawo mana ƙarshen wannan imtihani da muke fama da shi ta kowane ɓangare. Talauci da damuwa al'ummar mu duka baki ɗaya Allah ka yaye mana, Allah ka sa mu ci nasara. Shugaban da kuma Allah ya ƙara masu lafiya da shi da ɗaliban aikin su, Allah ya saka masu alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Gumi wanda mai girma babban sakatare a ma'aikatar lamuran addini ta jihar Zamfara, Malam Bashir Sirajo Gusau, ke wakilta ya gabatar da jawabinsa. Kafin.
Mai girma shugaban majalisar dokoki na jihar Zamfara, Right Honorable Bilyamin Ismail.
Kun tare, kun tare. Suna son su yi kwabarin.
Shugaban kwamitin lamuran addini a majalisar dokoki ta jihar Zamfara, kuma ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar Ƙauran Namoda ta Arewa, Honorable Nasiru Muktar Jikan Shehu yake wakilta, ya hannun tallafi ga Malam Muhammad Zakiru.
Wannan gudunmawa wannan hukuma ta faɗa ta haɓaka ma ₦20,000 da kuma katifa roba babba. Ina ganin ba 12 ce ko? Kuma aka ce wanda za ka yi girma kowa. Ubangiji Allah ya sanya alheri, Allah ya sa a yi cikin nasara. Kuma ni kai na cikin aljihuna yanzu zan ƙara ma ₦10,000.
Allahu Akbar!
Allahu Akbar!
Ba na alheri ba, Allah ya kamar shi. Wannan bawan Allah, gwamna, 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 Allah ya kare shi.
Malama Zuwaira, ga wannan gudunmawa daga wannan hukuma mai albarka a ƙarƙashin jagorancin shi shugaban wannan hukuma, Sheikh Bala Fati, ₦20,000 da kuma katifa ta da ke aurar da wannan yarinya. Allah ka sanya alkhairi kuma Allah shi albarka. Kuma ni kai na ga tawa gudunmawa zan ƙara ciki, Allah ya sanya albarka.
Sai
Hukuma ta zakka da waƙafi suka baka domin yi maka naka wurin, su baka 20,000 da kuma katifa yau ga ta nan da lamba 12, Ubangiji Allah ya sanya albarka. Kuma
Gaskiya ne, 'yan siyasa su suke da dama su sa jarin su domin gobe su ansha. A 'yan Allah su mu 'yan siyasa, a wannan lamari abu ne wanda ya zama wajibi gare mu, domin mu muke da madafun iko, muke da damammaki wanda muke iya taimakon al'umma da shi. To saboda haka duk wanda, kamar yadda ka ji na faɗa ɗazu, duk wanda ya yi abu kai ne ya san cewa ya yi, kuma gobe muke so mu. Saboda haka ina kira ga 'yan siyasa gare mu baki ɗaya, mu yi ƙoƙari don Allah mu rinka gudanar da irin wannan tallafi zuwa ga wannan wurare duk faɗin jihar Zamfara. Mu hito don Allah al'umma 'yan siyasa domin mu sa gudunmuwar mu ta kowane ɓangare domin gobe mu kwashi abu mu insha Allah.
To mun gode.